Kundin makaɗa. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau. To har ila yau dai muna nan muna fasa kundin dodo mai dogon zamani wahadi, wato Alhaji Muhammad Shata. Makon da ya shige dai kun ji waƙoƙin da yi wa iyayen gidansa, su ne sarakuna. Kun kuma ji kaɗan daga cikin tarihin Kano, abin da yasa ake ce wa sarkin Kano San Kano. Alhaji Muhammad Shata bancin waƙe sarkin Kano da ya yi, ya kuma san tarihin sarautar fada ta Kano. To a yau kuwa sai in ce Alhaji Muhammad Shata zai shiga duniya ne. Wato akwai mutane da dama da yawa waƙoƙi kamar su Goshin Ɗangude da dai sauransu a wannan fili namu na kundin makaɗa. Alhaji, barkamu da sake saduwa dai har ila yau.
Barka.
Madalla. To Alhaji, a cikin waƙe-waƙen da kake ta yi na yau da kullum, ka yi ma yara waƙa, direbobi, ka yi ma ma'aikata waƙa, ka yi wa sarakuna waƙa.
Haka. Haka.
To har ila yau kuma akwai waɗansu waɗanda yake ko aminci ne ya haɗa ku da su, wato mata, kamar su Goshi, kamar su Kyauta, da dai sauransu, ga su nan barkatai.
Haka.
Wasu za a yi tsammanin ko waɗannan 'ya'yanka ne saboda soyayya kai musu waƙoƙin nan. Waɗansu kuma za su ɗauka ko mata ne wanda ka aura.
A'a.
Na'am.
Kamar dai yanda mazan nan suke. Kowane ya mana abu ne daidai ƙarfin.
Na'am.
To haka su ma mata.
Na'am.
Tunda kowace tana da abin da za ta yi na daidai ƙarfin ta. Shine su ma in suka yi, ba za a bar su a baya a baya.
Na'am. Ba za a bar su
Sai a ce musu wani abu. Don a ce sai maza kullum ake mawa ba a yi ma mata. Ko ko a ce sai mata kullum mutum ke mawa ba a yi ma maza.
Na'am.
Shine wanda duk ya ba da abinci dole a ce masa wani abu. To in ya dace da daidai yanda mutane za su ɗauka, sun ji daɗin wannan kalma.
Na'am.
Sai su ta zayyana abin.
Oh.
Na faɗaɗa shi.
Ana faɗaɗawa. To ɗaya daga cikin waƙoƙin nan waɗanda kai ita ce ta Goshi. Ita Goshi, ina ka san Goshi?
Ni dai kam gare ni, ni Huntuwa muka saba da ita. Eh, a Huntuwa nan na santa.
Na'am.
Ko da ta sani dai a wani wuri dai, to a Huntuwa ni dai kam ni nan na santa.
Na'am.
Eh, ko waƙa kuma da ake yi mata a Huntuwa ne na fara. Ina kan yi ko ina haka, amma dai a Huntuwa ne dai na fara.
Da tsawon lokaci wataƙila.
Eh, a'a, ba a daɗe ƙwarai ƙwarai ba. Eh, 'yan shekaru kaɗan ne.
Da suka wuce. To kamar yanzu in ba a manta da ita ba, a ɗan taɓa mana ita mu ɗan buɗe filin da wannan waƙar.
Eh, sai yi, amma daidai gwargwado.
Daidai gwargwado.
Eh.
Na'am. To bismillah.
Goshin ɗan gude. Alheri dai goshi ta ɗan gude. Mata ga goshi ta ɗan gude. Yan birni ga goshin ɗan gude. Kuma Alhaji ya goshin ɗan gude. Alheri goshi, wata mutum ya kirki goshin ɗan gude. Mai daraja goshi, kana tana da alheri. Zuci tana da dattako goshin ɗan gude. Mutuniya kirki, goshi, mutuniya kirki, goshi, ne Alhaji na gode. Yaran gidan mu sun gode, goshi. Mai daraja goshin ɗan gude. Don martaban mutum da goshi yake sallawa da diyan naɗi. A to darajar mutum da goshi yake sallah. Don haka ba makin goshin ɗan gude. Mata mai daraja, goshi, mutuniya a gaida uwa a na yi godiya ɗiyan Mamman goshin ɗan
Ko martaba shi ko.
Na'am. Shi ne.
Lallai. To cikin waƙoƙin da kake, Alhaji, wataƙila ana jin dai kana ba da waƙa ne, 'yan amshi suna amsawa. Amma na wannan goshi, akwai inda kake kana cewa goshi, su kuma suna amsawa. Suna wato kamar daidai kuke wannan waƙar. Na kuma tabbata wannan tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ka fi sha'awa.
A'a, ba haka ba ne.
To.
Wato daidai yanda kalma ta dace haka ake bin ta dole.
To.
Kalmar ce ta dace da dole sai an yi haka nan sannan ta tafi daidai da kiɗan da amshi. Ba dan fin so ba. A'a. Wato in kalma ta dace da daidai yanda mutum zai yi.
Na'am.
To in ba ta nan yayi ba sai ko makaɗi ya ɓace ko ɗan amshi ya ɓace ko kai da kake waƙa kai kuskure.
Na'am.
Dole sai ka bi wannan kalmar. Sannan abin ya tafi daidai.
Sannan ya tafi daidai. Na'am. To bancin waƙar goshi kuma akwai wata waƙa kuma wadda ka yi ma wata wadda ko don tsohon zama ko kuma don sayayya, wato sanayya. Akwai wata cikin mata waɗanda yake?
Akwai da yawa. Wannan dai su ne dai na sama-sama haka. Wanda suke kamar shekaru ba su wuce biyu uku ba.
Na'am.
Shi ne dalili. Nakan tunani da wa'annan. Sai dai kuma wasu kam gaskiya na manta.
Wasu kan an manta.
Ƙwarai, ƙwarai.
Amma kamar na baya-baya da ba a manta ba kamar su wa kenan?
A wani kamar na baya-baya haka. To, ai ka san yadda abin yake. Yanzu mutum yake tunda abu da yawa, wani a yi a fili, wani a yi a gidan rediyo, wani a yi a
To kamar wanda aka yi a fili ɗin.
To shi ne yanzu ba in iya ganewa sosai, sai dai abin da kuka tuntuna ku.
Kamar wanda kuka tuntuna, to ka kamar Kyauta, ita Kyauta ga ta tana Funtuwa. Akwai inda kace ka neman kyauta, ka ina, ka je ko
ina. Shi ne ai wanda yake shige min dungu yanzu.
To.
Ba zan iya yin wannan ba yanzu in zana na je kaza, na je kaza, na je kaza ɗin.
To kamar na Habu Darma fa, shi ma dai a Funtuwa yake. Na'am.
A'a, shi a Katsina.
A Katsina yake kai. To shi ma an ce an yawo wuri kaza, an yawo wuri kaza, an yawo wuri kaza. Shi ma waƙar shi ta riga ta daɗe.
Ta ɗan jima kaɗan ai.
Ta ɗan jima kaɗan. To bari mu dawo da nan kurkusa mana. Akwai waɗanda kai ma waƙa, wani wanda kake ce mishi ko na Bilbil ne? To wannan yaron ka ne ko ko dai yaya kuke?
Saraki ne.
A, shi?
Ke da garin Bilbil.
Ikon Allah.
Mai gidana ne, ƙwarai kuwa.
To.
Saraki ne.
Na'am.
Shi ke da garin Bilbil a can ƙasar Tsahe.
A ƙasar Tsahe.
Eh, ƙasar ƴan doson Tsahe ba.
Eh, nan ƙasar Sokoto ma kenan.
Eh.
Na'am. To shi a iya tuna waƙar shi?
Eh, sai in tuna.
Yawwa, ko da ƙalilan ce.
Tuna kaɗan, ko da kaɗan ne. Eh. Daidai gwargwado.
Na'am. To, bismillah.
Ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Barkanka da fama mutumina.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Sannu da fama mutumina.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Bari idan ruwan sama ya gaggabto ya kuka ƙare da manoma.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Idan kuma kaka ta darzazo ya kuka ƙare da maroƙa, ya kuka ƙare da irinmu.
Alhaji Ɗan Dutse na
Sannu maje Haji Ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Ku tattalo yaran mai waƙa, kowa ya ɗauko ɗan amshi na kana a ɗauko ganga Shata Alhaji ni na nuhi Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Kula ke ni ni na nuhi Bilbil in shi Ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Bari na yi uban ɗaki kwakwala Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Ana yi uban ɗaki mai ƙarfi Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil mai mani ko mai daga Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Tunda na yi uban ɗaki mai ƙarfi Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil mai mani ko mai daga Bilbil, kai raƙumi tafi kai kayanka, amma da girmanka na wofi ɗan akuya ya fi ka ɗuwaiwai.
Alhaji Ɗan Dutse na
Kai tafi amma da girmanka na wofi ɗan akuya ya fi ka ɗuwaiwai.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Je Haji Ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji Ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji ya yi mani horo Ɗan Dutse ne, ya yi mani horo ya ce da ni Mamman Shata kakka saki, gero ya wuce ka a kul ka saki, dawa ta wuce ka, ka kuma shinkafa ta wuce ka.
Alhaji ɗan Dutse na Bilbil.
Ɗan Dutse sai na yi mashi horo, na ce ma Ɗan Dutse na Bilbil kakka saki, amshi ya wuce ka kakka saki, roƙo ya wuce ka a kul ka saki, ganga ta wuce ka kar ka saki, waƙa ta wuce ka.
Alhaji ɗan Dutse na
Sannu maje ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji ɗan Dutse na
Ya barkanka da fama da mutane.
Alhaji ɗan Dutse na Bilbil.
Idan ruwan sama ya gaggabto, damina an ce ta sauka, ni har tausan shi nake ji saboda fama da manoma.
Alhaji ɗan Dutse na
Sai kaga ya yi gabas, ya wo yamma, ya yi gusum, ya yi arewa, yana ta shirya manoma.
Alhaji ɗan Dutse na Bilbil.
Yana ta fama da manoma, ni har tausan shi nake ji.
Alhaji ɗan Dutse na
Baba maje haji ɗan, Baba maje haji. Yanzu ya zama lauje tafi gice inda ruwan sama ya sauka.
Alhaji ɗan Dutse na Bilbil.
Maje haji ɗan Dutse na Bilbil.
Alhaji ɗan Dutse na
Barkanka da fama mutumina.
Alhaji ɗan Dutse na Bilbil.
Kai, gaishe ka, wato ya zama lauje. Da damana dai ta sauka.
Tafi duke ba.
Tafi duke.
Lauje tafi duke.
To, wannan wata Hausa ce a kumshe.
Eh, ai kasan shi lauje duke kullum shirin aiki.
Kullum shirin aiki kai.
Eh.
Wato ƙasar shi ana noma ƙwarai da gaske.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Kuma yana ƙara gasganta.
Na'am.
Musamman ɗan Dutse in baka noma mutumin ƙasar shi ne kai to baka shiri.
To.
Ba za ka ji daɗin zama da shi ba muddin baka noma.
Na'am. To ashe ma wannan waƙa wata gargaɗi ce ga hakimai da dagatai.
Ƙwarai, ƙwarai.
Na'am.
Ƙwarai.
Cancanta yayi wato wanda duk Allah ya bashi jagoran mutane, wato ya bi da su hanya mafi amfani.
Eh, ƙwarai, ƙwarai. Kamar irin can ƙasar Katsina, kamar irin su Kuraye ba.
Na'am.
Eh.
To.
Garba Kuraye.
Eh. An shi ma akwai wata tsohuwar waƙa da kai mashi ai.
A'a, wannan ai dama cikin bakandamiya ne, ko jiya ko shekaran jiya ne.
Eh, a cikin bakan, wato tun da ka ce ita bakandamiya ana iya sa waƙan kowa a ciki. Na'am.
Ran nan ko an yi.
An yi. Ai na tuna, ca nake wata waƙa ce musamman wanda aka yi mai.
A'a. A'a.
To shi kuma wannan fa, akwai dai waƙoƙin ne ga sunan kai kundin ka bashi ƙarewa, sai dai a fasa kaɗan, wato a ɗan taɓa wanda kuma ga sunan dai sun dai kai sun kawo. To yanzu Alhaji, kayan mu kai ga wata waƙa. Kusan in ce ka iya masu kallon ka iya shaida musu shekara nawa kenan a yau kake tsammani kana waƙa?
Ni?
Eh.
Eh, to. Wato, ina tsammanin dai
shekarun sun yi nisa.
Shekarun suna da nisa.
Na'am.
Tunda a bana.
Na'am.
Wannan damina da ta wuce.
Eh.
Ko zama na Bakori.
Na'am.
Shekara 33 kenan.
A zaman ka Bakori.
Eh, kafin ko in zama Bakori in zanna.
Na'am.
Na yi tafe-tafe da yawa, na zanna kuma garuruka.
Na'am.
Na zanna Ƙetare, na zanna Malumfashi, Na je ƙasar Kano, na ɗan jima kaɗan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na kuma koma gida, to shine da na taso daga nan, na komo Malumfashi, daga Malumfashi da na taso na zo Bakori. Shine yau shekara 33 kenan.
33. To, tun kafin ka zo Bakori, A gida ma kuma kana
Eh. A gida kuma na daɗe ina yi ban fita ko ina ba.
Na'am. To irin yawace-yawacen nan da kake yi, na tuna akwai wata waƙa da kai inda kake cewa yawon duniya mafalki ne, a tafi a dawo.
Haka ne, an yi haka.
An yi haka.
Amma an ɗan jima kaɗan.
An jima.
Saboda irin wannan waƙe-waƙe yanzu, in na ce in tuna su, to masu sauraron su wanda suka saurari wancan.
Eh. Na'am. Na'am.
Ni ba zan iya bin wannan hanya ba wadda zan iya gano abin da suka saurara ɗin nan. Eh, sai ka ga
Sai dai ko a mata wani dashi daban.
Ba ma yiwuwa gare ni yanzu. Abubuwan.
Allah. To akwai wani masoyinka wanda tun shi na ɗan ƙarami, wataƙila kun tashi tare. Shi ne Mamman Ɗa. Mamman Ɗa kuwa yanzu in ce ya zamta kan ɗan uwa ko tsakanin wa da ƙani haka kuke.
Haka ne.
Na'am. To shi kuma sanayya ce ko dai akwai dangantaka tsakanin ku?
Ai, aka mutumin da kuke ƙasan mu ɗaya.
Eh.
Ƙauyukan mu ɗaya.
Na'am.
To kuma kamar yadda ka faɗa ɗin nan an tashi taron.
Na'am.
Ko da yake na girme.
Ka girme shi.
Eh, amma haka ne.
Na'am.
Tunda ai muka tashi wuri ɗaya.
Eh.
Iyaye sun tashi wuri ɗaya da kakanni, mu kuma mun tashi wuri ɗaya.
Na'am.
To ai kaga dole dangantaka ta shiga.
Dangantaka ta shiga.
To kuma Allah ya kawo masu arzikin da za su ɗauki wani abu su bani.
Na'am.
Har in ce musu wani abu tunda ni ina waƙa ne.
Wannan gaskiya.
Eh, har sun ga suna sha'awar waƙa ta suna ɗauka wani abu suna bani.
Ikon Allah.
Ni kuma ina ce musu wani abu.
Eh.
Eh.
To shi Mamman Ɗan ai ita ma da waƙar shi?
Eh, sai in tuna amma daidai gwargwado.
Daidai gwargwado.
Ba yanda zan ce ko sai na yi yanda kamar yanda take ba.
To a tuno mana daidai gwargwado mu shi. Madalla.
Ɗan dattijo, baba dattijo, ɗan dattijo, ɗan Iro. A ɗan dattijo, baba dattijo, ɗan dattijo, Mamman na. Sannu da fama, Muhammadu. Sannu da rana, Muhammadu. Sarkin ƙarfi, karakanda. Yau muna ‘yan yara, Bindawa zaune da malam. Mamman Ɗa mai ilimi ne, ɗan Iro Turawa. Sun ɗauke shi sun kai Zazzau, sun aje shi ya banni a ƙauye zamani na. Baba na ga abin kamar wasa kan ke saye, aiki nan sai ko ya zarce, dutsen ma ba ƙoran dutsen, dutsen ma sai ko ba tura. ‘Yan sanda ya ɗauke malam, Mamman Ɗa ya kai shi Zazzau, ya je shi ya banni a ƙauye zamani na. A ‘yan yara ƙauyenmu sun shiga zagin mai Shata sallah ta zo. Mamman kuma babban sallah, Mamman na ina mai ma babban riga malam Mamman baya nan. Sai kuma matar malam Mamman Ɗa ta ce mani Mamman mai Shata mai haƙuri da Muhammadu mai zamaninmu, ƙauyenmu idan ya tuna, ya aiko mana inda riga sai in ma. Da sai ka aiko Muhammad. Ko ku nisa ina zo uban kima.
To, madalla Alhaji. Wannan ita ce waƙar Mamman Ɗa. Waƙoƙin da Alhaji ko ya yi suna da yawa ƙwarai da gaske, kamar yadda na faɗa in ke sake nanatawa. Don kuna ana ji ana ce masa Mahadi mai dogon zamani. Alhaji ko ya ce har yanzu shi zaren shi yake ja a hankali. Ko Alhaji? Eh. To, bancin Mamman Ɗa, akwai kuma waɗansu waɗanda yara ne, ko da direbobi haka, waɗanda watakila don sha'awar tuƙinsu, ko kuma dai don sanayya, kai musu waƙa. Bancin dai Umaru Ɗan Duna, akwai wani Abba na Titi mai mota. Abba na Titi mai mota, ina ka same shi?
Shi Katsina ne.
Na'am. To.
Mutumin Katsina.
Eh. Shi kuma yaro da ya taɓa zama wurinka ne?
A'a.
Eh.
Mai gidana ne kuma abokina ne.
Allah ya.
Wanda duka ji dai na kira sunan shi a cikin waƙa ba ga hira ba.
Eh.
Mai gidana ne, ko da ya dawo ya dai ya zama abokina, to mai gidana dai ne. Saboda wanda duk zai ɗauki wani abu nashi ya baka don yana son ka.
Na'am.
To ai ka gani ko da abuta dai ciki.
Na'am.
To akwai soyayya ta.
Akwai soyayya.
Mutum na son ya baka wani abu. Don mutum in ka ga ya ɗauki abu ya baka, ya fi son ka da abin da ya baka ɗin.
Wannan gaskiya ne. Na tuna a cikin waƙan har inda kake cewa, kai, bari a yi ta ta ƙare, har da su Umarun Ɗan Duna. Sun san na Titi na tuƙi. To, Ya taɓa tuƙa motar ka koko ya taɓa tuƙa kuka tafiya tare kaga irin tuƙin mota ta?
Duk ba wannan ba.
Na'am.
Mutum da in aikin In aikin shi ne.
Azanci ne.
To ai ba sai yayi tare da kai ba.
Na'am.
Za ka ji kuma za ka gani, ba sai wai lallai yayi tare da kai ba.
A'a.
Inda aikin shi ne.
Wannan kam.
Yana wuce ni ina gani, yana yi ina gani, kuma yana za a zo a ban labarin Abba ya je kaza, Abba ya kaza.
A'a. To shi Abba a iya tuna waƙar shi ko da gwargwado? To madalla. Na'am.
Abba na titi mai mota.
Abba na titi mai mota.
Abba na titi mai ƙarfi.
Abba na titi mai mota.
Abba ga shi sharifi kuma ga tuƙi.
Abba na titi mai mota.
To kun ji mota ta tashi ko dan ƙarfi ko kuma dan darajar kakansa.
Abba na titi mai mota.
Abba na titi ga mota.
Abba na titi mai mota.
Kun ji direbobi, ‘yan birni, kun ji direbobin can daji, gafa na titi ga ƙarfi.
Abba na titi mai mota.
A gafa na titi ga mota.
Abba na titi mai mota.
Kowa san kowa birnin, kowa san kowa daji, Abba na titi ne wannan.
Abba na titi mai mota.
Kowane mai bin hanyar Legas.
Abba na titi mai mota.
Ya san na titi na tuƙi.
Abba na titi mai mota.
Kuma kowane mai bin hanyar Yola.
Abba na titi mai mota.
Ya san na titi na tuƙi.
Abba na titi mai mota.
Kowane mai bin hanyar Nijar ya san na titi na tuƙi.
Abba na titi mai mota.
To bare kuma mai bin hanyar Sokoto ya san na titi na tuƙi.
Abba na titi mai mota.
Kun ji fa ga shi sharifi kuma ga tuƙi.
Abba na titi mai mota.
Ya ɗebo ta manya manya ta ƙare, ko Umarin gidan ɗan duna ya san na titi na tuƙi.
Abba na titi mai mota.
Ya san na titi bisa mota.
Abba na titi mai mota.
Kai cika baki Mamman Shata, ko Umarin gidan ɗan duna ya san na titi na tuƙi.
Abba na titi mai mota.
Ga shi sharifi kuma ga mota.
Abba na titi mai mota.
To, madalla. Cika baki ne wato. Ko da Umarun gidan ɗan duna.
Ƙwarai.
Ya san na titi. Kace gashi sharifi. Shi sharifi ne na gaske?
Sharifi.
Allahu akbar. Wato ko mota bata tashi ba dai domin ƙarfinta.
Ko dan ƙarfin ko dan kakan.
Wannan kam.
Ko da tashi dan ƙarfi. Ko ta dan darajar kakan.
Na'am. To Alhaji, in an yi batun mota akan yi kayan mota. Na tuna wani zama da muka yi a Daura. Sai na sadu da wani Alhaji ya Sarki Labaran ne mai kayan mota?
A Labaran ai direba ne.
Eh, to. To, shi ma direba ne? Ɗan Maraya ne mai kayan mota.
Ɗan Maraya, haka ne.
To, shi Ɗan Maraya a ina yake ne?
Shi ma Kano.
A Kano yake. To shi tarkacen kayan mota ke saida ko shi ma direba ne?
A'a, ba direba ne. Mai sai da kayan mota.
Na'am. To shi kuma Oho, na'am.
Ɗan gwangwani ne.
Eh, to ana iya tunawa da waƙar shi ko ta daɗe?
Ana tuna.
A iya tunawa.
Daidai gwargwado.
Daidai gwargwado. Alhaji, kullum sai ka ce min daidai gwargwado.
Eh, wato in yi abin ne har ya kai ga yanda daɗe ce ba zai yiwu ba. Saba.
Na'am.
Saba nake sani ba ba na ba.
Eh, to kamar yadda ka ce a iya tuno da waƙar shi daidai gwargwado. To bari a tuna da ita kafin kaɗan shakata na kana buƙatar taba.
To. A ɗan maraya mai kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Gashi maraya ga kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Gashi maraya ga kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ya inda janareto ina da shi maraya canza mai injin.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ido indan kwata ina da shi maraya sake mai injin.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Sannu maraya mai kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ya Allah shi kyauta ƙarshen ka maraya, amin don Shehu.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Kuma.
Allah shi gyara baya na yi maraya, amin don Shehu.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ya Allah don Allah, Allah ka tayawa mai kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ni fa ina da uwa da uba zaune kai maraya, ka kai ka sani.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ya Allah ya ji kanka kanka maraya, amin don Shehu.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Kuma Allah ya ji kanka kakka maraya, Allah don Allah.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ya Allah ya ji kan babanka maraya, amin don Shehu.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Kuma Allah ya ji kan babanka maraya, Allah don Allah.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Ga shi maraya, ga kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
Sannu maraya mai kayan mota.
Ɗan maraya mai kayan mota.
To, kace in dai janareta ne kana da shi. Maraya can zama injin.
Duk sauran karikitan injin na da su. Injin ne dai na ya buga nake canza.
Na'am. To shi ɗan maraya shi kuma wani irin zama ake da shi?
Shi ma mai gida na ne, duk dai irin su ɗan maraya, su abokai ne dai ga su nan. Su ɗan maraya, su sarki Labaran, su Uwawu, su Hassan na Usaini. Su ga su ɗan, ga su Umaru ɗan Duni. Duk abokanai ne.
Su Uwawu, duk abokanai ne.
Duk abokanai ne.
Akwai wata waƙa da kai ma Uwawu, wadda tsohuwar waƙa ce. Wadda kuma watakila ba a manta da ita ba.
Eh to, sai dai ba ta yin tsawo kamar santa.
Ba ta yin tsawo kamar Da ita ma taɓa mana daidai gwargwado.
To. A ƙusoshin birni Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Ga manyan birnin Kano duk.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Shika-shikan birnin Kano kaf.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Tsaya kai ka kai gayya, bari mazan su bar ka su bar gayya Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Zaman dina ya yi daɗi ba mu jin shi muddin sai ka zo Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Ga manyan birnin Kano na.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Ga manyan birnin Kano na.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Bari mun tafi Daura ni da Maude, sai sarkin Daura faɗi yake ta ƙaƙa kun ka baro Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Alƙalin Daura na faɗi ku tashi ku nemo mai Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Kai tsaya mulkan Daura na faɗi dalili kun ka baro Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Magajin garin Daura na faɗin ta ƙaƙa kun ka baro Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Ina manyan birnin Kano kaf.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Ina manyan birnin Kano duk.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Kai tsaya yaro ka san ko Uwawu, in ka ce baka san ba Uwawu, ashe baka san birnin Kano ba.
Ƙusoshin birni
Ke ya ci yarinya kin san ko Uwawu, in kin ce baki san ba Uwawu, ashe baki san birnin Kano ba.
Ƙusoshin birni
Ki tafi can ba 'yar birni ba ce ke.
Ƙusoshin birni
Ki tafi can ba ɗan birni ba ne kai.
Ƙusoshin birni
Amma batun da kace ba ka san ba Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Manyan birnin Kano duk.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Alhaji, ka ce wato in an yi taro kamar dina haka, ba a kira su Uwawu ba, taro bai cika ba.
A'a, taro bai ba.
Eh?
Taro bai ba. A kan taro su Uwawu na wurin.
To shi Su suka san yadda ya kamata a yi.
Su suka san yadda ya kamata. Su suka san abin da za a ji daɗi a wurin.
Na'am.
Su suka san abin da ya kamata waɗanda ke zanne wurin. Su suka san wurin da mutum ya kamata ya zanna.
Shi Uwawu.
Eh, ƙwarai. Dan mutum sun kai 1000, kowane akwai inda ya kamata ya zanna.
Wannan gaskiya ne.
Akwai inda mutum ya kamata ya tsaya.
Na'am.
Akwai inda mutum ya kamata, akwai abin da mutum ya kamata ya ci, akwai abin da mutum ya kamata ya sha.
Eh.
Wani ko ya ɗauki wani abin yana ci, kai da kanka baka sha'awar cin da yake saboda ba abincin shi Eh.
ba. Ba abincin shi ba ne. Wato shi yasa ka waƙe Uwawu.
Eh, to su Uwawu kafin ka ci ɗin.
Na'am.
Sun ga abin da ya cancanta ka ci. In sha za ka yi, sun ga abin da ya cancanta ka sha. In zama za ka, sun ga wurin da ya cancanta ka zanna.
To.
To a gaishe ka Alhaji Mamman Shata. To jama'a, nan kuma ka kawo ƙarshen wannan fili namu na Kundin Makaɗa. Har ila yau dai muna Sokoto, birnin Shehu. A sake saduwa da mu da Alhaji Mamman Shata mako mai zuwa. Kundin Makaɗa.